Ni dai sunana Rabilu Shehu, wanda aka fi sani da Ɗan Bakano Zakin Waƙa. An haife ni a garin Barnawa. Na taso a garin Kano a ƙaramar hukumar Madobi Local Government, wani ƙauye da ake kira Kanwa. Na yi karatu na primary school, na fara secondary school. Sakamakon wani ɗan matsala da aka samu na rashin lafiya, na dawo gida na ci gaba da karatu a nan dai na rayu. To, dalilin dai da yasa na fara waƙa akan soyayya ce. Ina soyayya tare da wata yarinya da ake kira Halimatu Sadiya. To, shauƙin soyayyar ta ne yasa har na fara waƙa. To, in ban manta ba, waƙar da na fara yi a duniya ita ce ta Sadiya. Ita ce kamar haka. Soyayya hatsari ce, Halimatu, ban samu rabe ba Sadiya. Muna soyayyar mu, muna san junan mu, wasu na so su raba mu, Halimatu, ban so mu rabe ba Sadiya.
Yawa, to dawo bara.
Eh to, in zan iya tunawa, waƙoƙin da na rera na san na shiga studio sun kai guda 250, wanda na fara rubutunsu kuma na kammala kuma ban kammala ba, wanda ban rera ba, ba zan iya ƙirga adadinsu ba saboda suna da yawa, sun fi wanda na rera yawa. Eh to, a cikin sababbin waƙoƙina na yanzu wanda na fi so kuma ita ce Bankan Damiyana, akwai wata waƙa da na yi mai suna Zakiya. Ita ce kamar haka. A gazawa zuciyata, ki gane manufata, nurul aini Zakiya, tauraro a amata. So shi yana da ƙarfi ta munkar zaki a fili, zuciya kona da faɗi, masoya ku ji misali, zuciya idan ta yi gamo ba ta biɗar dalili, sai dai kawai ta kama abin da ta yi buƙata. Ito, wannan long story ne, amma zan ɗan tsakuri kaɗan daga cikin abin da ya sa ni wannan waƙan. Ni dai Allah ya sa na waye gari na haɗu da soyayyen wata yarinya wanda har ya kai ya kawo, so time za ka ga ina sambatu a kanta. Shi ya sa ni rera wannan waƙa na Zakiya. Ita yarinyan yar garin Kano ce, Hausawa Zoo Road. A batun harkar waƙa gaskiya na samu nasarori da dama wanda duk sanda na tuna, ko da ban samu ko sisi ba, ina alfahari da abin, saboda na samu masoya gurare da dama. Abin da ba zan taɓa mantawa ba shine akwai wasu mutane uku da suka taso tun daga Zamfara, Talatan Mafara, suka kawo min ziyara. Na yi jin daɗi sosai. Sannan na biyu, akwai wata da taso tun daga garin Jigawa ta zuwa har wajena sakamakon waƙoƙina da take so suna burge ta. Ta yi tattaki tun daga garin Jigawa, Birnin Kudu, ta kawo min ziyara. Gaskiya na ji daɗi akan wannan abun sosai. Kaga yana daga cikin nasarori kenan, tunda abin alfaharin dukkan wani mawaƙi ne da zai yi waƙa ya samu masoya suna son shi har su dinga yaba mai. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗin hakan na yi ba. Eh, gaskiya ne, dama da nasara da ƙalubale suna tafiya kusan ɗaya zan ce. Abin da ya sa na ce haka, a farkon da na fara waƙa, gaskiya a cikin abokanai na akwai wanda suke cewa wannan ma ya haukace, ya rasa me zai, ya dawo waƙa. Har gani na idan ma an ganni zaka ji ana ɗan min ɗan kira da waƙan da nake, "Wayyo Allah Sadiya." Wasu suna ɓata abin dan dai ai dariya, abin da ya zama kaman comedy. Tun ina jin haushi, wasu da dama mawaƙa na sama da ni suna ban shawara, ba abin jin haushi ba ne, wannan alamar nasara ne. Wataran su masu yi ma dariyan da kansu za su dawo suna buƙatar waƙoƙinka kuma su zama Su za su ke baka kariya, kuma na fara ganin alaman hakan. To, a ƙarshe dai ina yi wa dubban masoya na fatan alkhairi da fatan Allah ya ban mu tare. Idan ne kuskure, to ga masu buƙatan waƙoƙina za su iya nema na akan shafina na Instagram, zakinwakaɗanbakano@gmail.com, ko a Facebook Zakin Waƙa. In kuma ta WhatsApp ne, za a iya samuna a nambar waya kamar haka: 090 36 50 69 62.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.